Mai girma gwamna, a buɗe gwamnati, a taimaki al'umma. Ya kamata a ce yanzu a cikin wa'annan wa'anda ake wannan wahalar su, wallahi a cikin su a ce ya kamata a ce akwai wanda za su iya kyautar mota, za su iya kyautar mashin. Ka gane ko? Muna gani a ƙananan jihohi ma wanda ba su kai jihar Kano ba, za ka ga mutum yana cikin gwamnati, za ka ga an buɗa mashi, ba fa sai ya zo ya cin hanci ba, ba fa sai ya rashawa ba, a an taimake shi. Gwamnati ake yi, gwamnati ba ƙarya ba ce. A gane ko? Yau idan mai girma gwamna yana son ya taimake ka yanzu yanzu nan, sai ya maka wankan miliyan 100, kuma ta halak, ka ci, ka ci, ka je ka ci, ka je ka taimaki wanda zaka taimaka. To irin wa'annan a zo a rinƙa sallama su, ba wai sallaman mashin ba. Ka gane ko? Sallaman mashin, Alhaji, ai dariya za a yi mana. Ai tun zamanin Shekarau, ni in naga tun daga zamanin Shekarau in naga mutum na raba mashin, to ni wallahi dariya nake yi, saboda na san cewa ba ɗauko layin za a taimaki mutane ba. Ba maganan mashin bane a rayuwa. Mashin ka ba mutum ƙarin nauyi ne, wanda bai da abin yi, dan ka ɗauko mashin ka bashi da wata ƴar 100,000 kaza, ya je ya kashe ya dawo, me zai yi? Ba taimako bane ba. Ai ma mutum turin da in ya tafi insha Allah duk hawa ya haye.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa, to yayi da
da ake cewa dan talaka ike, ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Kamar kullum, yau ma Allah mai kowa mai komai cikin ikonsa ya ƙara ba mu dama don mu zo mu ɗora akan abubuwan da muke yi na al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Ka san shi mumini kullum so ake a same ka a wannan layin. In Allah ya maka tagomashi ka tsinci kanka irin wannan layin, to ka samu babban ni'ima. Layi ne layin annabawa. Wani annabawa abin da suka zo yi kenan duniya, umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. To alhamdulillahi, yau ma cikin ikon Allah muna ƙara godiya ga Allah, kuma muna ƙara gode ma mutane masoya wanda suke ƙara ba mu ƙwarin gwiwa kan abin da muka sa gaba. Allah mun gode maka. Mai girma gwamnan Kano, yau gaba ɗaya shirin kusan akan shi ne, Malam Abubakar. Ka san mu tsakaninmu da shi Malam Abba soyayya ce. Mu muna mai kallon uba, shi yana mana kallon 'ya'ya. To alhamdulillah, kuma in aka yi magana akan gwamnati, kaga mu wannan gwamnati inda a ce ma kayan ganima ne, to in aka baje za a ɗiba, kamata ya mu a bari mu sa cibir mu ɗiba yadda muke so. Ka gane ai, ka san ita ganima in aka zo rabon ganima ana duba kowa yanayin gudunmuwar da ya bada. Yawwa. To iya gudunka iya ladarka, ko a ce iya kuɗinka iya shagalinka. To wannan mu al'amari na wannan gwamnati, gwamnatin mu ce, kuma idan gwamnati ta yi daidai mun fi kowa farin ciki, idan kuma ta sauka daga kan layi mun fi kowa baƙin ciki. Ba wai don wannan gwamnati an kafa ta muna samun naira ɗaya ba, ba shi bane manufai. Ka samu baka samu ba, samu da rashi da a gurin Allah yake. Amma me, an yi daidai, an yi ba daidai ba, to ka zo ka ja hankali gun yabo, ka yi yabo, gurin jan hankali kuma ka yi. Abinda duk wani doguwar shimfiɗar da nake yi, jan hankali na farko dai gurin mai girma gwamna. Mai girma gwamna, ina jan hankalinka akan ka sani cewa ba rayuwar gwamnati ba, rayuwa ma ta yau da kullum, babban abin da ake so a ga mutum yana mu'amala da mutane na kirki, kuma ana son a ga mutanen kirki sun kewaye shi. Kuma in ka ce mutumin kirki a duk duniya a gun mai mulki, ba ka da mutumin kirki sama da wanda yake ƙaunar shi, sama da wanda a bayan idon shi da gaban idon shi ba zai mashi bambaɗanci ba, ba zai mai tumasanci ba. Duk abin da ya kamata ya mashi na roƙon Allah ya bashi dama da iko ya sauke amanar da Allah ya bashi, wannan shine a gaban shi, a bayan ido ko a gaban ido. To wannan shine ake kira masoyi. Kuma ita gwamnati da mai gwamnati idan ya rasa masoyi na gaskiya, to ba zai taɓa yin nasara ba. Mu tsakaninmu da mai girma gwamna soyayya ce ta gaskiya.
Shi ya sani, mu mun sani, duniya ta sani. So inda a ce yau saboda wani abu muke bin shi, kaga ai da aka gama tura mota ta tashi, kaga ai ba a tsaya mun hau ba. To da sai mu ce to tunda ba a tsaya mun hau ba, bara mu canza tasha. Ka gane me nake nufi? Ko bara mu ƙara gaba mu je mu hau wata mota. Amma mu a tsarin mu mun yi ma wannan tsari shiga sojan badakkare. Ba don komai muka yi wannan tsarin ba, saboda yadda tsarin ya zo da manufofin tsarin da manufofin jagoran mu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso akan tsarin. Shine ya za a yi a taimaki talaka na ƙasa. Mu kuma alhamdulillahi duk abin da za a taimaka ma talaka na ƙasa, duk abin da za a sa talaka na ƙasa ya farin ciki, duba daga irin yadda aka baro a gwamnatin baya, idan ka auna za ka ga cewa alhamdulillahi Juma'a tana yin kyau. Ka gane ai. To alhamdulillahi mai girma
Amma injiniya, me ya zo da duk wannan shimfiɗar da kuma bayanan? Shin ka gano wasu bara gurbi da suke tare da gwamna ne waɗanda kake so ka ankarar da gwamna cewa ya kula da su?
A'a, shi gwamna ai shi ya san bara gurbin da suke tare da shi. Kar fa ka manta gwamna fa zai tara mutane fa, shi fa da bakin shi yake faɗa yana magana cewa ya rasa ma wa zai ba amana. To kaga shi ko kaga shi ya san abokan aikin shi. Shi da kanshi in yana kokawa akan su, kuma daga fara gwamnatin kawo yau nawa ka gani an kaɗe? Ka gane me nake nufi? Me yasa aka kaɗe su? A'a, su zagin gwamna suka yi? A'a, gwamna ya ga ba su da amana. Ka gane ai, ba wai rigima suka yi da gwamna ba, a'a, ba wata rigima, a'a, ya ga ya ba su amana, ya ga sun sauka daga kan layi, kuma shi ya san wannan haƙƙin amana ce, nauyi ne, Allah ne ya bashi, kuma Allah shi zai tsiye bayani. A to Z, ka gane ai. To tunda haka ne, mai girma gwamna, abin da muke jan hankalinka, gwamnatin ana son ta yi nasara, ka yi gwamnati da masoya, kai ka san masoyanka na gaskiya. Yanzu kana da mulki, in mutum ya zo yana ta wani adungure gabanka, yana wani rawar ƙafa, yana wani rawar jiki kamar yana gaban mala'ika, wannan duk ƙarya ce. Ka gane ai. Kada wai wannan abubuwan wai mai girma gwamna wai su ɗauki hankalinka, mutum ya zo yana wani ladabin kura. Ka rabu da shi, kai ka san waɗanda suka ƙaunace ka lokacin da kake buƙata a ƙaunace ka. To suna nan a ƙasa da yawa, tili tari, kuma suna kuka, mu kuma ba ma so. Ka gani yanzu in ka ɗauko ni tsakanin mai girma gwamna addu'a ce, ba na buƙatar wai in je gurin mai shi da kanshi cewa yake, "Injiniya, me yasa baka zuwa?" Me zan je in yi? In je in ce mai girma gwamna ina son ka zo, ga na zo, ba ni ladan abin na yi? A'a, alhamdulillahi.
To amma duk waccan wahalar da kai, ta ina za a biya ka, musamman ma idan ba a ɗan samu wani aiki an baka ko kuma wata kwangila an baka ko kuma dai wani abu da zaka amfana ka nuna cewa kai ma fa kana cikin gwamnatin nan, sannan kuma gwamnatin ta gane wahalar da kai kuma ga sakamakon da ta yi ma na wahalar da kai.
To Malam Abubakar, abin da son ka gane, ka san ita ɗan adam kowa akwai irin faɗin zuciya da Allah ya mishi. Ni a faɗin zuciyar da Allah ya min, wallahi azum ba zan taɓa jiran wani mahaluki a duniya ba ina bin shi ko ina jiran shi in ce wai ina zo ina jiran wai ya bani wani abu wanda yake mata'i na duniya. Na san cewa tun kafin in zo duniya duk rabo na Allah ya riga ya rubuta shi, kuma ko kana so na ko baka so na, kana ƙaunata ko baka ƙaunata, wannan rabon nawa sai ya zo hannuna. Ka gane ko? Lokaci kawai ake jira. Ka gane abin da nake nufi? Ni ina da wannan faɗin zuciyar da zan ba lokaci damar shi, amma akwai wa'anda suke cikin talauci. Akwai wa'anda idan ka gansu kai ba za ka ce wa'annan wannan gwamnati ba da su aka kafa ta ba. To irin wa'annan, mai girma gwamna, ta Allah ka lalubo su, su ne masoyanka na gaskiya. Ka jawo su a taimake su. In aka yi masu dariya a gari fa, mai girma gwamna, ka sani mu aka yi ma dariya kuma kai aka yi ma dariya. Ba daidai ba ne a ce ana gwamnati wa'anda aka sani cewa duk faɗi tashin da aka yi da su, da su aka yi, an faɗi da su, an tashi da su. Amma yau idan ka zo ka ga mutum ₦5,000 tana mai daɗi. To mu irin wannan dalilan, irin wa'annan mutanen su muke son mu rinƙa gani a gindin mai girma gwamna. Mai girma gwamna, ka lalubo su kuma a yi gwamnati a buɗe. Mai girma gwamna, ka yi gwamnatin da dukkanin wasu mutane, wani sassa na gwamnati, ɓangaren kwamishinoni ko wasu abin nan SA ko wata ko ma menene, ya zamana a ce da Allah kowa kada ya zo ya kuka rinƙa cewa ai wai baya samu. Duk dai mun san cewa mu mutum ya zo ya ce mana baya samu, za mu iya cewa to ya ajiye dubu suna so. Amma dai magana gaskiya, ana buƙatar a ƙara buɗewa mutane, a taimake su, a yi gwamnati da masoya, kuma a taimaki 'yan jam'iyya, a riƙe su da muhimmanci.
Kamar ku da kuke zuwa kuke ba wa gwamna shawara lokaci zuwa lokaci, me yasa ba za ku fito da irin sunayen waɗannan mutane ba? Ka san harka ta gwamnati mutane da yawa. Wataƙila mai girma gwamna yana sane da su amma ya manta da inda suka shiga.
Kaga shi fa Malam Abba mutumin kirki ne. Ka san me yasa nake gaya maka mutumin kirki ne? Ka gani yanzu tunda muka kafa gwamnatin nan, ban taɓa zuwa gurin shi in zo in ce in ka ga sai dai wani taro ya haɗa da shi. Amma shi da karan kanshi sau biyu yana nema, yana cewa injiniya a zo a nemo ka zo Last ma haɗuwar da muka yi shi tambaya ta yake, "Injiniya, me kake so in maka? Wai duk muƙaman ne ban maka ba?" Nace, "Ranka ya daɗe, ba kai ba." To me kake so? Nace ni ba na buƙatar wani abu sai abin da Allah ya ɗauka ya bani. Duk abin da Allah ya ɗauka ya bani, na gode. Ka gane me nake nufi? Kaga akwai soyayya kenan. Tunda ai wasu ma suna nan so ma suke ga fuskar su. Kai kuma ka tafi kana harkokin ka, ya ce a nemo ka har sau biyu. Kaga akwai soyayya. To mu ba wai irin mu ba, a wa'anda suna nan a ƙasa, su kullum ƙoƙari ake ya za a yi ma a yi musu dariya. Maƙiya suna kallon, suna ganin cewa duk fitar da muke yi Juma'a, Asabar, Lahadi, wani lokacin ma a cikin sati kawai kana harkokinka a ce taho za a fita, mu zo mu rufa mai girma gwamna baya, mu kare mashi mutuncin shi. Kai mu ban ga maka akwai lokacin da in mai girma gwamna ya zo ba, da muka gama wannan zaɓen na 19, ba ma security ko ɗaya, sai dan wani dan civil defense ba ɗaya. Mu ne za mu sako daga kan mota mu zo mu buɗe mai hanya. Duk irin wannan abin da kake gani, ka san ka ce maka dan jagaliya, to haka muka zo muka bauta mishi. Ka gane ko? Mun yi duk abin da za mu yi, kuma akwai irin wa'annan wanda da su aka yi wannan abin, amma har yanzu makomarsu bata kyau ba. Mai girma gwamna, a buɗe gwamnati, a taimaki al'umma. Ya kamata a ce yanzu a cikin wa'annan wa'anda ake wannan wahalar su, wallahi a cikin su a ce ya kamata a ce akwai wanda za su iya kyautar mota, za su iya kyautar mashin. Ka gane ko? Muna gani a ƙananan jihohi ma wanda ba su kai jihar Kano ba, za ka ga mutum yana cikin gwamnati, za ka ga an buɗa mashi, ba fa sai ya zo ya cin hanci ba, ba fa sai ya rashawa ba, a an taimake shi. Gwamnati ake yi, gwamnati ba ƙarya ba ce. Ka gane ko? Yau idan mai girma gwamna yana son ya taimake ka yanzu yanzu ne, sai ya maka wankan miliyan 100, kuma ta halak, ka ci, ka ci, ka je ka ci, ka je ka taimaki wanda zaka taimaka. To irin wa'annan a zo a rinƙa sallama su, ba wai sallaman mashin ba. Ka gane ko? Sallaman mashin, Alhaji, ai dariya za a yi mana. Ai tun zamanin Shekarau, ni in na ga tun daga zamanin Shekarau in na ga mutum na raba mashin, to ni wallahi dariya nake yi, saboda na san cewa ba ɗauko layin za a taimaki mutane ba. Ba maganan mashin ba ne a rayuwa. Mashin ka ba mutum ƙarin nauyi ne, wanda bai da abin yi, dan ka ɗauko mashin ka bashi da wata ƴar 100,000 kaza, ya je ya kashe ya dawo, me zai yi? Ba taimako ba ne ba. Ai ma mutum turin da in ya tafi insha Allah duk hawa ya haye. Ka gane me nake nufi? Ai mai girma gwamna, a buɗe gwamnati, a taimaki masoya, kuma ka jawo masoyanka na gaskiya suna nan a ƙasa. Yanzu kaga ba azumi muke fuskanta ba, lokacin muna ofis ɗinsa da aka zo aka gama shari'a a 19, mu da kanmu ana ma cikin shari'a, da yake abin dab da azumi ne, azumi na zuwa muka ɗauko cewa azumi a ofis ɗin. Haka muke zuwa mu yi mai taro mai sisi, muka haɗa kan ba mu wuce mu sha ba, muka zo muna yin cewa azumi a ofis ɗin. Za a zo a dafa, a zo a yi ƙosai, a yi wane ne, kunu, waye waye, alala. Haka za zo in zuba su ma a bayan mota na, in je in rinƙa bi unguwa unguwa ana rabawa da kuɗin mu muka yi. Ka gane ko? Mun taimake shi, muna addu'a Allah ya ba mu nasara a kotu. Aka zo aka gama wannan, tun daga wannan lokacin har aka zo aka shiga mata, ba mu daina wannan abun alkhairin da muke ba. Ba shekara ɗaya da muka daina wannan abun. Yanzu ba azumi ya zo ba, wa'anda suke a cikin wa'annan kwamitin yanzu akwai wa'anda suke a cikin wannan. Yanzu ka ɗauko irin su Muttaka Gaya, idan ka ɗauko irin su wannan, ya sunan shi, ɗan nan ɗan Zura ɗin nan, kai suna nan da yawa. An ka ɗauko irin su Alhaji Tasu mai tangaran, suna nan a cikin kwamitin. Wallahi su mutala ba abin da aka yi masu, masoya ne. Lokacin da suke wannan abin, wasu ma fa da yawa sun daina sa jahulai, sun fa daina, wai saboda su suna ga aka gansu da jahulan ma kaskanci ne. Ka gane me nake nufi? Sun daina. Yanzu ko dan kaga mutum na sa jahula ana gwamnati, ai ba za ka gane me su ba.
Kamar kai ma kwana biyu na ga baka sa jan Kwana biyu kai ma na ga baka sa jan.
Eh? A to ni in ban sa jahula, ai kullum ina yawo da hoton gwamna a bayan mota na. Kaga dai ƙarshen soyayya kenan. Duk inda zan shiga, in kaga mota ta a garin nan, ita kadai ce mai hoton gwamna, za ka ganta. To mu ba magana wai sa jahula ba ne. Mu yanzu lokacin da ake buƙata a sata, ka gane ko, da sunan kishi. Yanzu kuma ka sata, ka zo ka sa jahula, mun san masu sawa dan aƙida, mun san kuma masu sawa saboda neman suna. Wasu ma an ga gansu da jahula a gidan gwamnati ne. Ni yanzu gidan gwamnati akwai wani kalar kaya da ba zan shiga gidan gwamnati ba. Ni ba tsakanin gwamna ba wani bambadanci, shi ya san masoya ne, mu mun san muna mai kallon uba, yana mana kallon 'ya'ya. Ban buƙatar wai in je in mai wani bambadanci da jar hula. Ka gane wani ke nufi? Amma babban magana ita ce, mai girma gwamna, ka buɗe gwamnati kuma kai gwamnatin ɗan uwanka Comrade Aminu Abdulsalamu, ka jawo shi a jiki, ka taimake shi, kada ka taɓa yadda a rinƙa raba ka da shi. Wallahi duk faɗin gwamnatin nan ba ka da masoyin da ya wuce Comrade Aminu Abdulsalamu, saboda mu gaba ɗayan ku muna yawo a tsakiyar ku, mun san me ke faruwa. Comrade baya son duk abin da za a zo a ce an taɓa darajar ka ko an yi abin da ranka zai ɓaci. Tun kafin gwamnati har aka zo aka kafa gwamnati, to mutum ne wanda yake bin ka sau da ƙafa, ka ja shi a buɗe gwamnati, a taimake shi ma ya taimaki waɗanda suke a ƙasan shi. Ka gane abin da nake yi, Malam Abubakar? Sannan abu na ƙarshe da zan rufe da shi, magoya baya 'yan jam'iyyarmu na Kwankwasiya, ina kiransu su yi haƙuri. Wa'anda suka samu muƙamai a cikin wannan gwamnati, wanda suke 'yan gwagwarmaya ne, wa'anda suke a lokacin baya, idan ka ɗauko ko maka in ce maka idan ka ɗauko tarihin su kana cire Kwankwasiya, ka san skeleto? Ka san in aka ce skeleto ana nufin ƙasusuwa babu nama? To.
To ana cire Kwankwasiya a jikinsu. Duk rufin asirin da suka sama a Kwankwasiya ne. Yanzu in ɗauko maka hotunan wasu ina nuna maka ga yadda suke, ka gane ai, a 18, ka gane ko 19, in ga yadda suke, kai naira ɗaya baka isan su ba. Amma babban abin bakin ciki yanzu a sun shiga gwamnati, wa'anda suke ganin cewa abokananku wanda aka yi gwagwarmaya da su, ka gane ko, abokananku ne da su kuka yi gwagwarmaya, ko Allah ya jarabce ku da wannan damar, ya ba ku dama, jarabawa ce, amma sai ku zo ku rinka daure musu fuska, ku rinka canza musu fuska. Wasu ma ana cewa ba sa yi daga waya. To kai waye kai baka daga wayan mutane ba? Me zaka iya mutane? Gwamna ne kai? To gwamna ma aka kira shi na ɗauka, amma sai ga mutane dan mai wani mukami na wani hura hanci, kuma dan talakawa miskin minal masakin, kai ba kowa ba. Da Allah ku zo a yi Kwankwasiya irin yadda aka san tsarin Kwankwasiya, irin Kwankwasiya ta asali. Me Kwankwasiya ta asali? A taimaki mutane, a so juna. Mu a Kwankwasiya yadda muka sani cewa idan abu ma ya shafe ka, in baka da komai, to lokacin kake ganin zumunci. Duk a cikin nasu idan ka ɗauko wa'anda aka yi gwamnati yanzu, in aka baka fara baka tarihin su, ai zaka sha mamaki. Lokacin da yanzu misali, lokacin da muna cikin gwamnati, lokacin da bamu da gwamnati, ai an zo an yi abubuwa na zumunci. In ka ɗauko lokacin da muka zo auren Bashir, wannan Bashir, ya sunan shi, wannan Bashir na Bashir Sanata, kaga lokacin da aka yi auren shi ba gwamnati, amma ba ga soyayya ba.
Bashir Sanata.
Ka isa ka irga mutanen da to yanzu idan kaga za ka yi hidima, wai ka iska mutane, kaga an tara maka mutane irin wannan, to kana makami kenan. Ka gane me nake nufi ai? Duk irin wannan soyayya ta dan Allah an daina yin ta. Ka gane ko? Idan ka ɗauko irin kamar Salisu Yaya Hotoro, lokacin da muka je nan bayan NNPC muka je muka ɗaura auren shi na farko, lokacin nan kaga an gwada soyayya. Lokacin nan kai kana taron ka je, shi ma kanshi bai gane kanshi ba. Ka gane me yake nufi ko? Balle ka taron cewa in ka je zai baka. Kaga soyayya ce ta sa duk ƴan Kwankwasiya suka je suka cika gurin. Ka gane ko? To amma yanzu irin wannan abubuwan, duk wanda kaga an zo an cika mashi guri za a yi wani abu, to yana da wani mukami, kila kwamishina ne, kila kaza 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 ne. Amma wanda yake dan gwagwarmaya ne, wanda yake yana cikin tsarin tsakani ga Allah, to duk abin da fa ya faru da shi, shi fa ya fara. Kuma ba kan gwamna ba, gwamna ma bai sani ba, mataimakin gwamna babu ruwansa, wani kwamishina, duk an riga an aje masoya, an koma tafiyar ƙarya. To in dai aka kuskura Kwankwasiya ta watsi a tafiyar ƙarya, aka daina son juna, wannan soyayyar da muke ita tsakani ga Allah, idan abu ya faru da kai ba a kallon kai waye, kawai za a zo a shiga cewa wannan abin ne ƴan Kwankwasiya, ɗan Kwankwasiya ne abu ya faru da shi. Da haka muka kare Ganduje da son junanmu da muke yi. Amma in dai muka zo muka fara warewa, ɗan mora da ɗan gora ake cewa ko, to in dai muka ɗauki muka shiga wannan layin, to wallahi summa tallahi kayar da mu ba zai wahala ba. Bahaushe na cewa wai tsintsiya ɗaya ba ta shara, ka gane ko? Amma idan aka haɗa tsintsiya da yawa za ta yi shara, kuma in ka haɗa tsintsiya da yawa ba za ka iya karya ta ba. Amma idan ɗaya ɗaya ce, ɓaɓɓalla ta za ka yi. To muna fatan wannan soyayya, wannan zumuncin da muke da shi na ƴan Kwankwasiya, mu dawo da shi. Mutum na cikin gwamnati, a baya cikin gwamnati, yana da mukami, baya da mukami, a ci gaba da son juna dan Allah. Kuma mu abin da jagoran muke ne nuna mana cewa muna son junanmu dan Allah. Jagora an yi tashi maka biki baya tunanin cewa wai waye kai a ciki, a kai masoyi ne. To in dai kai masoyi ne, ko a hanya ji an ce masoyin Kwankwasiya yana buƙatar taimako, zai tsaya taimake shi. To ina fatan Allah ya taimake mu, ya haɗa kanmu ƴan Kwankwasiya, mu ci gaba da son junanmu tsakani ga Allah. Ita kuma wannan gwamnati, Allah ya taimaki mai girma gwamna, ya bashi ikon yin adalci, ya bashi ikon sauke wannan amana da Allah ya bashi, kuma ya bashi ikon haɗa kan ƴan Kwankwasiya gaba ɗaya, kuma a buɗe gwamnati, a gwamnati na masoya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.